Wannan maganar da ka kawo cewa sun karkace khawarij, haka kaji an faɗa maka ko malamin ka ya faɗa ma ba tare da bayani ba. Shin kowane ɗaya ne cikin ɗaiɗaikun sahabi sai ya je ya ga khawarij sai ya kashe, ko kuma wani imam ne cikin a'imma yayi umarni da hakan? Yadda kowa ya rinka yin sallar nafila, ko ya rinka yin azumi, ko ya rinka zakka, ko ya rinka aikin haji, ko ya rinka sadaka ta wajibi ko sadakar nafila a matsayin su na ɗaiɗaiku, haka suka riƙa karkashe khawarij yadda ake yin sadaka, kowa ya je ya kashe khawarij inda ya gani, ko kuma a'a shugaba ne cikin shugabanni, khalifa ne cikin khulafa'ir rashidin, khalifatun min al-khulafa'ir rashidin ya aikata haka. Kaga idan ka bi silsilar tarihi, wanda ya aikata haka Ali bin Abi Talib ne, wanda khalifa ne, da harshen gwamnati yake magana ba da yaran mutum ɗaya ba. Kai yanzu ko kaga wannan ka san khawarij ne, baka da ikon ka kama shi ka kashe. Ni yanzu ko na ba da shaida bisa ga ilimi na da bincike na da abin da na gamsu da shi, wani na cikin khawarij, ba a bani dama in kama shi in kashe shi. Dan ni ba shugaba ba ne ba, ba khalifa ne cikin khalifatul muslimin ba. Kuma ka'idar musulunci ba a bayar da doka a hannun ɗaiɗaikun mutane ta ci barkatai, kowa ya ɗauki doka a hannun sai abin da ya ga dama. Duk wanda ya ga dama ya sha ta layi ya ce nan ce daular musulunci kuma shi shine amir din, wanda suke wajen sun masa mubaya'a. Wannan ya zama hauka idan muka yi haka. Sai zanto cewa wato kowa yana da awar shugabanci, a ƙarshe kuma gaba ɗaya babu shugabanci. Kowace shugaba kowa ya kafa amir kenan, kowa ya kafa amir ko ina shikenan, kuma kowa ya wajabta mutane a yi masa da'a a baki jizya, kuma ya ɗauki kan sakali zai jihadi, zai dai rigima da hayaniya, amma dai ba dai jihadi ba. Jihadi yana buƙatar khilafa, yana buƙatar shugabanci mai tsari. To haka abin da aka yi wa khawarij wato hukunci ne aka musu na musulunci, to kuma zartar da hukunci ko yanke hannun ɓarawo ko yin bulala ga mazinaci baya hannun ɗaiɗaikun mutane, yana hannun wa gwamnati, yana hannun hukuma. Kai sai dai ka faɗa cewa ga wajibin gwamnati ta yi, in ta yi fa biha wa ni'mat, gwamnati ba ta yi ba kai Allah ba zai kama ka ba da rashin yin ta. Amma kuma ba za ka ce ba tun da ba ta yi ba bari in yi a madadinta, sai ka kawo rashin.